Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niamey, lokacin da sojawanmu suka yi concentrate a cikin duka faɗin ƙasa suna yaƙi da 'yan ta'adda, suna yin nasara kuma bisa kan 'yan ta'adda, sai muka gani kai tsaye jiya daren 28 zuwa 29 na wannan watan na Janvier an kai ma hilin jirgin Niamey hari wanda ba mu taɓa gani ba. Su wane ne suka kai wannan harin? Menene tabbacin abin da ya faru? Menene suke so a hilin jirgin Niamey? Kafin mu yi dala-dalan wannan harin da ya faru, tunatarwa ga mu dukanmu 'yan ƙasa daga General Tchiani da ya je a Diffa lokacin da ya turkin shi, ƙarshen bayanin shi wanda ya yi shi daga Diffa, ku saurara wani juzu'i mai mahimmanci don mu gane harin da aka so a kawo mana jiya.
Cette guerre à laquelle nous faisons face est une guerre totale voulue par la France. Je le répète très bien, c'est une guerre totale voulue par la France. La France avec Emmanuel Macron en tête. Ils veulent par tous les moyens dresser l'Occident contre les pays du Sahel. Dresser comme ils l'ont fait de novembre 1884 à février 1885 avec la fameuse conférence de Berlin.
Tunatarwa daga Baba Tchiani wanda yana karantar situation kin da take faruwa na ƙasarmu, kuma kullum yake jan kunnenmu don mu san da cewa suwa suke kawo mana yaƙi. Kamar dai yadda muka gani a wajejen ƙarfe 12 na daren 29, daga 28 zuwa 29 na Janvier, mutanen Niamey, musamman ma mutane da suke quartier aéroport, suka ji an fara aika bama-bamai a hilin jirgin Niamey na 'yan ta'adda, suna so su ɗauki control kin aéroport kin Niamey. Cikin daren nan labaru daban-daban suka yi ta watsuwa. 'Yan Nijar hankalinmu gaba ɗaya ya tashi, ga wanda suke cewa ko sojawa ne suke cin kansu, 'yan ta'adda ne suka kawo hari, menene yake faruwa? Daga ƙarshe dai abin da ya bayyana shine na cewa wasu 'yan ta'adda ne suka zo su kai ma aéroport na Niamey ko ma su ɗauki control kin aéroport kin Niamey daga hannun sojawanmu. Nan da nan mu jinjina ma sojawanmu a nan na cewa aka ƙara ƙarfi ga duka force kin da take kusan aéroport, kuma sojawanmu cikin 'yan awoyi suka cimma wa'innan 'yan ta'addan. Har mun gani wasu hotuna da wasu bidiyoyika na 'yan ta'adda wanda aka kama. Tabbacin mutum nawa suka rasu na 'yan ta'adda, sojawanmu victoire kin da suka yi exactement har yanzu bai hito ba. Daga bayan mun ji labari. Abin da yake tabbata shine na cewa dai sojawanmu suka yi nasara a wannan hari da aka so a kai jiya a aéroport kin Niamey. Menene 'yan ta'adda suke so a aéroport kin Niamey? Yana da kyau mu san da cewa uranium kin Niger wanda aka so a hidda shi a Rashan nan, wanda Orano ta tashi ta ce uranium kinta ne, ana zancen cewa uranium kin nan yana nan aje a wani wuri a cikin aéroport kin Niger. Aéroport kin Niger, banda cewa hilin jirgi ne, akwai babban kamfani a kusan shi. Kuna tune kamfani wanda sojawan Amurka suke zamne, ita ce yanzu kamfanin da sojawan IS suke aiki a cikinta. Sun so ne su ɗauki control kin aéroport, su hana uranium kin nan huta, tunda Orano ta ce uranium kinta ne, su hana uranium kin huta. In sun yi controlling aéroport kin Niamey, tabbaci ne sai sun je sun nemi su yi controlling center headquarter na Force Unifiée na IS. Ta yi akwai wasu jiragen yaƙi, wasu drone drone a ajiye a cikin wurin wanda da su ne ake ta operation. Bayan an haɗa ƙarfin gwiwa da ƙasashen IS, kenan sun zo ne su je su yi controlling wurin. A dukkan duniya gaba ɗaya, cikin zaman lahiya ko cikin yaƙi, duk wanda ya controlling aéroport ya yi controlling ƙasa. Kuma nan muna maganan capital. Duk wanda ya controlling aéroport kin capital, kenan shi kenan ya yi controlling capital. Alhamdulillah, da sojawan mu cikin gaugawa suka tashi suka cin musu, suka kashe wanda suka kashe, suka kama wanda suka kama, aka yi controlling aéroport. Yau maganan da muke, Niamey zaman lafiya. Da wayannan 'yan ta'addan kenan sun samu su yi controlling aéroport, kenan da uranium kin nan ya zama na Faransa, suna iya samun hanyar da za su hidda shi ko ma ta jirgin nan, Allahu a'lam in ana ɗaukan uranium ta jirgi. Amma da ke cikin yaƙi ne, cikin gaugawa suke, suna iya zuwa cikin awoyin nan su kawo manyan cargo na jirgi su tahi da shi kin wai sani, tun da ganin su ai in sun ci amma aéroport kenan sun ci wani abu. Kar ku manta, Baba Tchiani yake ƙara tunatar mana da cewa a Benin, Cotonou tana cike da sojawan ƙasar Faransa a kusan mu.
Daga an yi wani abu suna so su shiga cikin gaugawa. Kenan da opération kinan na jiya 'yan ta'adda sun yi nasara, ana iya zabartawa a kawo, an so ne a riƙe contrôle kin aéroport, daga nan kuma a ƙara cimma Niamey kin gaba ɗayanta. Ta yi neman contrôle har su je nemi su je kenan su yi wani juyin mulki ko su tada mana hankali gaba ɗaya, su yi déstabilisant Niamey kin gaba ɗayanta. Amma Allah ya kiyaye mu daga wannan mugun abun. Wanda suke kusan aéroport sun gani tashin hankalin da ya faru a Niamey a jiyan nan, kuma sun gani cewa ba da wasa bane 'yan ta'addan nan suka shiga. To a wannan maidawan da sojawanmu suka yi, sun tabbatar ma duniya da duka maƙiyanmu na cewa mu kam sojawanmu ba kanwar lasa ba ce, kuma aéroport kinmu nan cikin 'yan awoyi ne suka yi maîtrisant situation kinan. Alhamdulillah, 'yan Niamey suka koma suka yi baccin su cikin lamun lafiya. To su wane ne suka kai wannan harin? Har yau babu wata ƙungiyar 'yan ta'adda wanda ta hito ta ce su ne suka yi wannan harin. Yawanci idan an yi harin ta'addanci, muna ga ƙungiyoyi da yawa suna hitawa nan da nan su zaburta su ce ai mu ne muka yi wannan abu, mu ne muka yi wannan abu. To har yanzu dai kam babu wata ƙungiya da ta hito da sunanta ta ce ita ce ta kai wannan harin. Kuma gaba ɗayan détail, gaba ɗayan ƙarin détail na abun da ya faru zai ƙara hitawa. Sojawanmu 'yan ta'adda nawa suka kashe, sojawanmu 'yan ta'adda nawa suka kama, in akwai wata asara daga wajejenmu ko ta gidaje ko ta motoci ko ta wasu sojawanmu wanda ban mu fata, su ma duka zan mu sani abun da ya tabbata na cewa akwai ƙishin ƙishinkin hannun Orano a wannan matsalan, akwai ƙishin ƙishinkin cewa kenan akwai hannun Faransa. Dan yau yaƙi ne muke na kirki, ba na wasa ba. Baba Tchiani déjà ya ja kunnen mu, mu 'yan ƙasa mu tashi mu kama ƙasanmu, mu kiyaye. Sojawanmu sun nuna mana na cewa suna ba da ransu don kare ƙasa. Mu 'yan ƙasa mu tashi mu kama musu don mu kare ƙasanmu. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasarmu Niger. Allah ya kare ƙasarmu. Idan kuma bayani ya hito officiellement, za ku ji daga wajenmu. Allah sa mu dace.